Ci gaba da hira da matar da take kirarin saurayinta ya mata fyaɗe, ya zubar mata da ciki, sannan ya gudan mata da kuɗaɗe. Wannan shine juzu'i na biyu.
Wai an sayar da wani gona ne aka ajiye min nawa tunda bana nan da Allah ya dawo.
Yi haƙuri, wato ina so in sani, la'alla masu saurara za su iya neman sanin ya aka yi kina 'yar Najeriya, me ya kai ki Sudan, Sudan in ma har Junub Sudan? Me kika tafiya Sudan?
Na yi karatu a Egypt. Daga nan kuma na ji ana announcement, ana neman ma'aikata waɗanda suka iya Turanci. So na yi applying, a masallaci ma aka faɗa a can Egypt. Da na ji announcement ɗin sai na je na yi applying. Don ko a Egypt ɗin ba irin abubuwan da ban yi ba, saboda ni ina da kyauta na iya kitso da sana'ar hannu daban-daban. Na iya saƙa, na iya kitso, na iya abubuwa sosai, wallahi Allah ya bani da hannu. Kuma in na ba mutum magani ko ganye ne, na san ganye, na san itacuttuka. Allah ya bani wannan kyautan. Ina da wannan baiwan. Na san magani sosai, research kuma yana cikin abin da na karanta.
Daga nan kika tsallaka kika tafi. Daga nan kika tsallaka shi kika shiga Sudan.
Da na ji haka na yi applying. Eh, shine sai na je aikin a wurin.
Wannan a waɗannan lokutan iyayenki na raye ko ba su a raye?
Amma rashin lafiya ne ya sa na dawo. Ba sa raye.
Wato dogaro da kanki ke kaɗai ne ya saka ki yanzu tunda ba iyaye, bari ki nemi abin da zaki don ki tallafa wa kanki.
Sai ko makaranta na da na gama ma duka ni na yi. Duk courses da na yi da degree da na tara, komai da yawa ni na yi wa kaina.
Okay. Dama muna son mu cire wannan shubuhan ne kada wani ya tambaya ya aka yi kika samu kuɗin da har kika sayi fili.
A'a, wallahi ba kuɗi ba.
Bayan dawowanki kenan, to bayan dawowanki me kika yi har kuɗin ya ɗan ƙaru har ya baki dama ki sayi fili?
Da na dawo, kuɗin da ke hannuna suna da ɗan yawa. Dan ba iya na gaya maka na yi ayyuka da yawa, kuma da ina yi ina tarawa ne. Kuma da na je na yi wannan na jubba ɗin, shi ma duka tara nake yi, don Allah na tuba ban da kowa da nake ba sai wanda na ɗan yi niyyan yi ma alheri in yi mai. Na tara kuɗaɗe na, kuma gaskiya na yi ayyuka da yawa. Na yi ayyuka da yawa sosai. So kuma na iya haɗa abubuwa da yawa.
Dawowanki Najeriya muke faɗa.
Ko a can
Yanzu muna magana kika dawo, kin kuma yin wani sana'a ne har ɗan
Da na dawo Najeriya, da na dawo na haɗu da na je na nemi wani cousin ɗina. Da na nemi wani cousin ɗina yana nan Madalla. Da na neme shi bayan na dawo na ɗan kwana biyu kenan. Na neme shi, shi ma ya ban wani kuɗi da ke hannun shi. Ya ce kuɗin ya daɗe a hannun shi, nawa ne. An sayar da wani fili an raba, so nawa na hannun shi. Sai ya bani, kuma akwai kuɗaɗe a hannuna. Filin lokacin da na saye shi ma bai ma kai miliyan, duka dai da takardu da komai da na sa yi da ɗan na ɗan sa an sa block haka. Shi ya sa ma har abin ya kai miliyan 3. Ba an yi foundation. So kuma dama na saye shi na ajiye ne a matsayin kaddara, ba wai a matsayin na so in gina in zauna ba. Saboda anguwan na manyan mutane ne, ba zan iya gina standard da zan iya zama a wurin ba. Na dai sayi filin, amma ba wai na siya da niyan zan iya gina da kaina in zauna ba. Amma kuma na dawo da rashin lafiya.
Ok. Dama kin gaya masa kin sayi wannan gurin da kuka fara soyayya da shi? Ko dai shaida bukatu?
Eh, da muka fara soyayya bai sani ba, amma akwai ran da na je yin foundation.
Ɗan yi haƙuri. Dama da kuka fara soyayya kin gaya mishi kina da wannan wurin, ko kuma a'a, shan da bukatun da yake neman aiki a biya mai aiki ne kika gaya masa kina da wannan wurin?
Bai san ina da wannan wurin ba sai daga baya. Da ya zo da maganan kuɗi, na ce je Mina ya je ya nemo, ya je ya ce mun, ya dawo ya ce babu, duk mun nemi hanya. Saboda ni da sana'a ma na ce mai ya nemi a nemi kuɗi ya yi sana'a mana. Na ce sana'a yanzu ka dace ma ya fi aiki. Na ce ka gani yanzu harkar nan da nake yi rashin jari ne ma sosai. Na nuna mai, na ce wallahi harka na ɗin nan Kuɗin da zan samu a wata, wallahi mai karɓan 300,000, 400,000 ba zai nuna min komai ba, kuma ga hutu, zan samu lokaci in huta da lokacin da nake so.
Na'am.
Wallahi na ce mai, kaga in na shiga production, tunda na san magani, ba ƙaramin kuɗi zan samu ba. Na gaya mai haka.
Me ya zo ya ce miki har kika sayar da wannan wurin kika bashi kuɗin?
To malam dai, wallahi tallahi yanzu ne da abubuwa da yawa suka faru nake nadama me yasa na yi ma Muhammad wasu abubuwa. Don wallahi ni karan kaina ban taɓa soyayya ba, kuma wallahi ban taɓa soyayya ba. Ni mutum ne wanda duk waɗanda suka san ni za su yi min shaida cewa ban taɓa soyayya ba. Ni ba ma ruwana da harkan azin tunda na taso ɗin nan da wahala na da damuwar rayuwa. Amma wallahi malam, wannan karan ban san ko soyayya ba ne ko tsafi ba ne ko menene ba ne, amma wallahi tallahi ban taɓa yi ma ɗan adam hidima a rayuwa na kamar yadda na yi ma wannan bawan Allah ba. Na yi mai hidima fiye da kaina.
Na'am.
Wallahi tallahi.
Har yanzu baki gaya mana ya aka yi kika sayar da wannan gurin kika bashi kuɗin. Me ya zo ya ce miki?
Na sayar da wurin. Ya da muka zauna muna magana ne dai kawai ce mu wallahi ya ji labarin wannan aiki na wuri kaza, sai na ce ni ma na ji labarin aikin a bakin wani client ɗina da na kai magani.
Me ya zo ya ce
Sai ya ce min yanzu kuɗi yake nema, sai na ce to bari in sayar da wannan wurin. Ina da wannan wurin wanda na yi maka hira ranan, bari in sayar sai in baka kuɗin. In ka samu nawa za ka biya ni? Ya ce miliyan 10. Na ce a'a, zan ne nemi wuri ko estate ne na nema sai ka sayi min. Muka yi dai wasa da dariya, ya dariya, ya ce min ba damuwa. Na ce in ya kai miliyan 50 fa? Ya ce inda kuɗin mana zan miki, haba Hajjaju, ai ke kin wuce komai a wurina. Sai na ce to shikenan, Allah ya sa mu dace. Yanda aka yi kenan. Na je da na je lokacin da zan sayar da shi, wani soja ne ma ya sayi wurin. Yanzu ma haka kamar ya riga ya gina wurin ma. Ya gina wurin ma yanzu haka.
Na'am. Nawa kuka sayar, nawa kika bashi?
Na sayar da wurin saboda dillalan ba mu yi direct, mun yi da dillali ɗaya ne. Wanda ya taya ni sayan wurin kuma shi ya taya ni sayarwa. So da na ce mai ga yanda za a sayar, na ce mai to da mun ce 5 million ne, sai na ce to wanda zai saya shi zai sallame ka fa. Sai ya yadda. Although na bashi kuɗi personally daga jikina. Na bashi wajen 100,000 daga jikina, amma an sayar da wurin 4.8 ne. Kuma mutumin sai ya bani in dala. Ya biya ni lokacin. Soja ne, general ne. Ya biya ni kuɗin, ya bani kuɗi na muka yi mai hand over ɗin takarda, ya kawo wasu takardu ma muka sa hannu da lawyer shi. Na sallama shi kenan, tun daga lokacin ma ban ƙara waiwayan wurin ba kuma.
To a bayan kun sayar sai kika bashi nawa ya je ya sayi aiki, ya je ya biya aikin da ya ce?
Duka kuɗin na miƙa mai, duka na miƙa mai, ai agreement ne, filin kuɗin alƙawari muka yi da juna, na bashi kuɗin ne duka da niyan zai mayar min ko da miliyan 10 ko kuma duk abin da na buƙata.
Duka kuɗin nawa? Faɗi mutane su ji nawa kika bashi.
4.8.
Ah, okay.
4.8.
Okay. Ya je ya biya aiki da shi, haka ne? Akan zai maida miki.
Haka ya gaya min, aiki zai biya da shi. Amma ina tunanin har da kuɗin haɗa kayan auren shi yayi da kuɗina.
Okay. Wannan labarin in zai kaman watanni nawa?
Wannan a'a, sayar da wurin fa ya kai shekara 2. Sayar da wurin ya kai shekara 2, zai ma fi shekara 2 ko da watanni haka. Amma ya kai shekara 2.
Da dai kika bashi kuɗin, Da kika bashi kuɗin ya ce miki ya je ya biya kuɗin aiki kuma ya samu aiki, haka ne?
Sosai sosai, ya samu aiki bayan ya karɓa kuɗin.
Wannan shine Muhammad ɗin da ake gani?
Ƙwarai kuwa, shine Muhammad, gashi nan shi da mamar shi da matar shi, duka hotunan su ne a wurin.
Wannan shine da maman shi a nan.
Gashi shi da Eh.
Haka ne?
Haka ne.
Ah, nan kuma shi da sabuwar amaryan da bayan an yi yarjejeniya zai zo ya aure ki.
Yau satin su ɗaya.
Ƙwarai, yau satin su ɗaya da yin aure, auren cin amana ne wannan.
Okay. Yanzu daga samun aikin ya sanja miki ko bai sanja miki ba?
Wallahi ya canza mun. Wulaƙanci ne, magana ɗaya biyu in yana tare da ni ya kai min mari, irin dai ya zama very violent.
Na'am.
Ya koma min kaman wani dabba, kaman ba mutum ba, kaman aljani haka ya koma min. Har tsoron shi na koma ina ji.
Na'am. Ya aka yi ya lalata miki rayuwa har ya yi miki ciki?
Wata rana na yi rashin lafiya, ya zo har gida. Ya haɗa min magani a abu na sha. Koko ya bani, dan shi ya ciccire min magani na ya miƙa min na haɗe su. To, duk yanda aka yi, ko ya bani maganin cikin magani na na haɗe, ko kuma ya sa min a wani abu na sha. Amma dai bacci jikina ya zama gashi ya mutu, har jiri nake ji. A ranar, a daren nan abin nan ya faru. Wanda ya sanadiyan cikin da na suka zubar min 'yan biyu.
Ranan bai da aiki ne ya zo gurinki ko ya aka yi?
Yana da aiki, ya ce wa ya karɓa excuse a wurin aiki saboda ban da lafiya ne. Ya zo ya duba ni, wai ya kula da ni. Kuma ya saba zuwa da ya kula da ni, da bai taɓa ma yin irin haka ba, dama dai kawai ina ji ya riga ya yi tunanin tunda yanzu ya samu aiki baya buƙata na, bari kawai ya gama biya ma kanshi buƙata ya kama gaba. Ai da yayi wannan abun, in ba dan na samu ciki ba, ina ji da ba abin da zai ƙara sa ya dawo kusa da ni.
Okay.
Daman biyan buƙatar shi ne tunda
Tunda buƙata na farko ya samu ya ɗauki kuɗi a hannunki wajen miliyan 4 da ɗari takwas.
Kuɗi ne.
Yanzu shi ga cewa ba zai tsaya.
Kuma ga kuɗi ba ma ƙwarai kuwa, kuma na yi mai hidima daban-daban na kuɗi, malam. Hidima daban-daban. Tun da ya shigo rayuwa na ya zama min kaman karfa. Komai nawa ya ƙare. Wallahi malam, ba wai ina faɗa ba, ni mutum ne wanda duk wanda ya sani ya sani da ƙoƙarin nema. Tun da ya shigo rayuwa na komai nawa yake ƙarewa. Yanzu na riƙe 100,000 sai in rasa ya aka yi ya ƙare. ATM ɗin ma na hannun shi ne.
Na'am. Shi yake riƙe da shi.
Sai da ya tabbatar yauwa.
Kenan kin gama Kin gama bashi yadda da amana.
Sosai malam, wallahi ban taɓa yarda da mutum kamar wannan bawan Allah, ban taɓa son mutum kamar wannan bawan Allah ba. Ban taɓa ba.
Kafin shi wannan Muhammad, dama kin taɓa soyayya da wani?
Ban taɓa ba wallahi. Akwai dai masu zuwa kawai dai su yi magana, amma ni ban taɓa ma I have never given anybody a chance. Wallahi.
Shine da yanda yake hanyar kaddara ne daga zuwa kuma kika amince mishi.
Wallahi na ji duk duniya na yadda ɗauki.
Zan so in ɗan koma baya. Daga lokacin da kika ce shi ya ɗan miƙo miki magunanki, bayan magunan da ya baki ki sha, ya zo da wani abu ne da ya baki kika sha ko dai?
Ya siyo lemummuka da kaya dai haka ya kawo min drinks. Irin na kwali haka ya siyo ya kawo min, amma kamar lokacin ciki na Hollandia ne ya matse mun, ya zauna akan ciki na ya matse mun wuya ya ɗura mun a ciki.
Domin ki cire ciki.
Ƙwarai kuwa.
Dama kin ce mishi ba za ki cire cikin ba ne yayi haka ko dai?
Na ce tun cikin na wata ɗaya da wani abu ya ce in cire, na ce sam, muna ta rikici. Muna ta rikici dan ni wallahi tallahi malam na so in riƙe yaran nan, kuma da Allah ya bar min cikin nan ba zan ma yi aure ba, zan zauna in kula da yara na har ƙarshen rayuwa na. Wallahi.
Bari in ɗan koma baya, bari in koma baya. A lokacin da ya zo ya baki abu kika sha, har bacci ya ɗauke ki, da kika farka yana gurin ko baya nan? Sannan me tunaninki a wannan lokacin?
Yana wurin.
Bayan ya kin tashi kin tarar yayi lalata da ke, ya saura ko bai saura ba? Sannan menene tunaninki a wannan lokacin? Ƴan uwa masu kira, ku ɗan yi haƙuri da Allah. Na'am, bismillah, muna jinki.
Tunanina da na tashi, na riga na yi tunanin cewa tunda ya cutar da rayuwana na bar shi da Allah.
Da ya zo ya ban haƙuri, na ce na yafe mai, amma ba na so wani alaƙa ta ƙara shiga tsakanina da shi. Inda gaske ne kana so ka aure ni, ka bari sai ran da ka shirya sai ka dawo mu yi auren. Ka zauna inda kake, in zauna inda nake. Sai kuma ƙaddaran ciki ya shiga har 'yan biyu. Amma ba dan ƙaddaran cikin nan ba, ni har na haƙura da al'amarin shi wallahi. Dan na riga na yanke hukunci, ko ya dawo ko bai dawo ba, na haƙura da shi.
Eh. To,
Amma da cikin nan ya zo, dole in koma gare shi tunda shi ne ya yi min cikin, in gani.
Na'am, bayan ya yi wannan cikin yanzu da ya ce miki, da ya ce ki cire, kika ce ba za ki cire ba. A nan ne ya sake zuwa da waɗansu abubuwa, sannan ya yi miki, ya danne ki, ya baki kika sha, haka ne?
Ya danne ya zauna min a ciki. Correct.
Ba maƙwabtai na gurin, ya kika yi da hakan ya faru?
Da abin ya faru na jijji ciwo sosai saboda mun yi kokowa, duk ya yayyaga min hannu. Ya yayyaga min hannu, har yanzu tabon suna hannuna. Kuma neighbor ɗina shine shaida, ina da maƙoci wanda shine shaidan komai da ya faru. Da ko yanzu ma zan iya zuwa in je in kira shi ya zo a bidiyon nan, dama yau Lahadi yana nan, kuma ba musulmi ba ne.
Kiran shi kika yi ko gudu kika yi zuwa gare shi?
Guduwa nai na fita daga gidana na je wurin shi.
Okay. To bayan hakan nan ya faru, ya aka yi kika ciki ya zuba?
Sai cikin daren ranan Muhammad ya riga ya wuce. Zuwa 12, ƙarfe 1n dare, sai na ji mara na ta ƙasa yana min zafi, duk wata mace ko wani likita zai fahimci zafi.
Wannan kika ce shine Muhammad ɗin ko?
Shine Muhammad Sani Buhari.
Da wa wannan?
Mamar shi sunanta. Ma'aifiyar shi ita ta haife shi.
Muna jin ki, cikin daren me ya faru?
Sai na ji marana na min zafi. Marana yana ta min zafi. Haka dai na dinga lallaɓa, sai ƙarfe 4 na ji kaman fitsari ko ya ne, na ji abu na min nauyi kaman fitsari zai fito min mai zafi. Kafin tashi in shiga bayi sai na ji abu ya faɗo ƙasa, sai na ga manya-manyan nama kaman girman hannu sun faffaɗo. Hankali na ya tashi, sai na lallaɓa a kwance, na sa hannu na janyo wayana, sai na kira neighbor ɗina. Ina kiran shi na ce mai "Joel", ya ce min "Hajiya". Na ce mai "Please Joe, I need your help." Ya ce min "Hajiya, what is going on?" Na ce "I'm very sick, come to my door now please." Sai ya ce min to, yana zuwa ta ƙofa ya ce min "Hajiya, come and open the door na." Na ce "Go and call Mommy Joy for me." Sai ya je kira wata neighbor ɗinmu, gidanta na ta hannun ta yamma, ta arewa kai. Ya je kira ta, 'yar Nasarawa ne. Sai ta zo, da suka kafin su zo na lallaɓa na jefa key ɗin ta burglary. Sai suka ya duƙa ya sa abu ya ja key ɗin suka buɗe. Yana shigowa ya ce "Jesus, Hajiya, what happened to you?" Dama shi ya san ina da ciki. Ya san komai, ko da Muhammad ya mun wani abu ya ce min "Go and this guy, I don't like this guy. If not because you say kin ce wannan gayan Chris soja ne, wallahi da sai mun daku da shi. Ya zai zo har nan inda muke muna maza ya zo ya taɓa ki? Amma dan dai soja ne ba za mu iya faɗa ba tunda ya fi mu dabarun faɗa."
Na'am. Yanzu bayan faruwan haka, dab da kika tafi ko ya kika yi?
Ana goge jinin na yi wanka, matan ta sa min ruwa na wanke jikina, na sa kaya, ta siyo min pampers guda biyu muka sa a kan juna, sai na wuce Suleja. Ina zuwa na je General Hospital aka yi scan, aka ce ai ciki ina da cikin 'yan biyu, amma kaman ɗaya ya fita, ga ɗaya na ya cokale min ta ƙirji. Shi yasa nake jin numfashi na yanzu, sai an yi allura ɗayan ya koma ƙasa sannan a zubar da shi, saboda shi ma ya riga ya mutu, ba zai iya rayuwa ba kuma. Sai na ce musu ba na son zubar da cikin, a bar min cikin. Sai suka ce wallahi in baki zubar da cikin nan ba za ki iya mutuwa na wani lokaci, zai zo ya ruɓe miki a jiki. Sai na ce musu amma yanzu, sai suka ce wankin ciki za a yi min a kwashe a zubar da ɗayan. Na ce to a yi min allura tukunna mana jinin ya tsaya da zafin da nake ji. Suka ce zafin ba zai iya tsaya ba sai an cire cikin, amma jinin za su iya min allura. Na ce na yadda. Sai na lallaɓa na je fada, shine na je na shigar da ƙorafi.
Kafin nan ma ina zuwa neman malam, malam baya nan. Tun da cikin ya shiga, ba inda na yi tunanin zuwa sai wurin shi, saboda su nake so su yi guiding ɗina. Me zan yi da cikin, ya zan yi, ga ƙaddaran da ya faru. Wallahi na yi ta zuwa, sai lokacin da cikin ya riga ya samu matsala, Allah ya zo ya haɗa ni da shi. Shine aka gayyaci iyayen. Baban da ya zo kuma ya zo yana ta ƙarya wai ya zubar da kayan shi, yanzu haka shi da maman shi sun daina magana da shi, amma yanzu dan ni suka zo suna so su kare min mutunci na, za su taimaka min, za su sa.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, domin ci gaba da sauraron wannan hira ku garzaya comment section kamar da muka ga muku, za ku samu link, ku danna domin ci gaba da kallon description. A nan ma za ku samu link, ku danna ku ci gaba da kallon yadda wannan abubuwa suka wakana.